Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Ku sani cewa ya zama wajibi ku bani amsar waɗannan tambayoyi guda uku a yanzu take, ko kuma ku yi nadamar da babu kamarta a doron ƙasa. Lokacin da Sarki Lafais ya zo nan a jawabinsa, sai Jamnas da Hizailat suka bushe da dariya a tare, lokaci guda kuma suka turɓuna fuskokinsu. A wani lokaci su huɗu ne kacal a cikin falon Sarki Lafais, wato Abu Damsur ne na huɗunsu. Jamnas ya rubi Sarki Lafais cikin natsuwa ya ce, "Kamar yadda kake da tambayoyi a gare mu, mu ma muna da tambaya guda ɗaya rak a gare ka, kuma dole ne ka ba mu amsarta idan har kana son ka kammala burinka na mallakar wannan birni na Madhuzar da kuma mallakar jaruma Hizelat a matsayin abokiyar rayuwarka." Ko da ji wannan batu, sai Sarki Lafayes ya taƙarƙare ya bushe da mahaukaciyar dariya. Al'amarin da ya matuƙar ba su mamaki kenan. Lafayes ya nutsu ya dubi Hizelat ya ce, "Shin kina kallo na ne a matsayin mara tunani da hankali? Ai tuni yanzu na san cewa ke namiji ce ba mace ba, tun daga shi Jamnas ya sami nasara akan Barde Andasi. Kuma bincike ya tabbatar min da cewa babu wani jarumi ɗa namiji da ya isa ya sami nasara akan Andasi face ya kasance ya mace. Duk abin da ya faru a can masaukanku na birnin Dalkas na gani a cikin madubin tsafina, amma ku a zatonku ƙarfin sihirin tsafinku zai iya lulluɓe nawa? To ni buƙata ta kawai ku kawo mini bayan mata guda 1000 waɗanda su ne kaɗai za su iya cika mini burina a wannan birni. Gashi kuma buƙata ta biya. Kwanzarta amsa tambayoyina uku tun kafin fushina ya tabbata a kanku." Ko da Sarki Lafais ya zo nan a jawabinsa, sai Jamnas da Hizelat suka sake bushewa da dariya a karo na biyu, al'amarin da ya sa Lafais da Abu Damsur mamaki kenan. Jamnas ya rubi Sarki Lafais a nutse ya ce, "Shin ka manta ne cewa dole ne mai laya ya kiyaye mai zamani? Mu matasa ne 'yan zamani, don haka komai namu sabo ne akan naku. Bincikenmu a cikin halarar tsafi da kuma jajircewarmu bisa abin da muka sa a gaba ya sha bamban da naka. Ni ɗinnan da kake gani, sunana Sarkin Sa'a da Rabo, ban taɓa sa wani abu a gabana ba ya gagare ni ba. Haka mahaifina ya yi zamaninsa, haka shi ma babansa yi har izuwa kan kakana na 20. Ka bani amsar tambayar da zan yi maka yanzu a cikin lumana, ko kuma ka bani a cikin tsiya-tsiya." Sada Sarki Lafais ya ji wannan batu, sai bushe da dariyar mugunta ya ce, "Tabbas yaro man kaza ne, sai ya sha rana ya narke sannan yake raina kansa. Tun da ka ƙi bin umarnina, yanzu nan zan yi maka mugun kisan gilla, sannan na ƙarasa cika burina cikin ruwan sanyi." Gan faɗin hakan ke da wuya, sai Sarki Lafais ya miƙe tsaye ya zara takwabinsa, sannan ya dubi Abu Damsur ya ce, "Ga Hizelat nan, sai ka ɗauki fansar ɗan yatsanka, amma ka sani cewa yanzu fa ɗa namiji za ka fafata ba wai mace ba, kamar yadda ka zata a baya, har kai sakaki ta cutar da kai." Gama faɗin hakan ke da wuya, sai Sarki Lafais ya daka tsalle sama ya kai wa Jamnas wawan sara a ƙafa da nufin ya tsarge shi gida biyu. Cikin bakin zafin nama Jamnas ya zaro tasa takwabin ya kare saran. Nan fa suka kace da masifaffen yaƙi. A ɓangaren Abu Damsur da su Hizelat kuwa, sai da suka yi kallon kallo na tsawon 'yan daƙiƙu, sannan su ma suka rugo da gudu zuwa kan juna, suka ruguntsumi da azababben yaƙi. Duk da cewa wannan falo da suke gumurzun a cikinsa ƙato ne babba, sai gashi sun ragargaza duk kayan alatun da ke cikinsa. Gashi kuma ƙofofin falon da tagoginsa a kulle suke, don haka su kansu sauran dakarun Sarki Lafais sai leƙe kawai suke iya yi ta cikin tagogin falon suna kallon wannan baƙin artabu da ke faruwa. Sai da aka shafe sa'a 5 cif ana fafata wannan mugun yaƙi, ya zama na cewa duk su huɗun sun jikkata ainun, tamkar ɗayansu ba zai tsira da rayuwarsa ba. Shi dai Abu Damsur ya sami nasarar yi wa Hizelat maggar raunuka guda uku, ɗaya akan cinya, ɗaya akan damtsan hannunta na dama, ɗaya kuma akan gadon baya. Ita kuwa Hizelat sai da ta sami nasarar datsewa Abu Damsur gaba ɗayan 'yan yatsunsa na hagu.
Kuma ta guntule masa ƙafarsa ta dama, ta bar shi kwance a ƙas magashiyan cikin jini male-male. Ta maida hankalinta zuwa kan gumurzun Sarki Lafais da Jamnas. Cikin tsananin takaici da baƙin ciki, Abu Damsur ya buɗi baki da ƙyar, ya ce da Hizailat, "Ki zo ki ƙarasa kashe ni domin rayuwata ba ta da sauran amfani tunda na zama musaki." Ba ta da Hizailat ta juyo ta dube shi ba sai ta ce, "Ai burina ka ci gaba da rayuwa a haka cikin baƙin cikin abin da na yi maka." A daidai wannan lokaci ne Sarki Lafais ya gabza wa Jamnas wawan naushi a ƙirji. Saboda ƙarfin naushin sai da jarumi Jamnas ya yi sama da baya, ya gwaru a jikin bango, ya faɗo ƙasa magashiyan. Ko daga haka sai Sarki Lafais ya ɗaga takwabinsa sama, ya dako tsalle sama. Sai Zalat ta daka tsalle sama, ta tare shi, ta soka masa takwabi a ciki cikin shammata. Sarki Lafais ya rikito ƙasa, jini na zuba a hannunsa da bakinsa yana kakarin mutuwa. Kawai sai ta kama takwabin da ta caka masa ta dube shi yana cikin magagin mutuwa ta ce, "Ina da labarin cewa sihirin tsafinka kishiyar na Barde Andasini, wato kai ya mace ba za ta iya kashe ka ba sai ɗa namiji. Jamnas mace ne, ni kuma namiji ce, kuma gashi na kashe ka." Cikin tsananin ƙarfin hali sai Sarki Lafais ya yi murmushin mugunta ya ce, "Aikin yi babbar asara tunda baki ji amsar tambayar da kuke son ku yi mini ba. Tambayar kuma ita ce, kuna son ku san sirrin kashe shugaban dakarun Sumami." Ko da jin wannan batu sai Hizilat ta maida masa da martanin murmushin mugunta, sannan ta ce, "Kai ana ka zaton kenan, ai bincike ya nuna mana cewar takwabin da ta kashe ka ita ce za ta iya kashe shugaban dakarun Sumami, kuma ga ta mun samu." Tana gan faɗin hakan sai ta zara takwabin daga cikin Sarki Lafayes. Nan take Sarki Lafayes ya sulale ƙasa matacce. Ko daga nan abin da ya faru sai Abu Damsur ya kurma uban ihu cikin matsanancin baƙin ciki, kawai sai ya zaro wata wuƙa a jikinsa, ya caka a cikinsa, wato ya kashe kansa. A daidai wannan lokaci ne Jamnas ya yunƙura da ƙyar ya miƙe tsaye. Hizelat kuwa sai ta rugo gare shi, ta riƙe shi suka fice daga cikin falon da ƙyar, suka hau saman bene inda masauƙinsu yake. A nan ne suka yi wa raunukan jikinsu magani. Bayan kwana 3 da faruwar wannan al'amari ne Jamnas da Hizelat suka yi sabon gagarumin shirin yaƙi, suka tafi zuwa nahiyar baƙaƙen fata inda shugaban dakarun su mameki. A nan ne aka fafata ƙazamin yaƙi na tsawon kwanaki 16. Da ƙyar da su ɗin goshi su Hizelat suka sami nasarar kashe shugaban dakarun su mamen da jama'arsa. Kuma cikin ikon Allah sai mahaifiyar Hizelat ta shaida ‘'yarta ta hanyar ganin wani tabo a gadon bayanta. Nan fa suka rungume juna suka fashe da kukan farin ciki. A wannan nahiya Hizelat da Jamnas suka zauna suka yi aure har suka haifi 'yan tagwaye mace da namiji. Aka sa musu suna Hizelat da Jamnas. Lokacin da Nasmira ta zo daidai nan a labarin da take bai wa Sarki Ram, sai suka ji ana ƙwanƙwasa musu ƙofar ɗaki. Sarkin yaƙi ne ya zo ya shaida musu cewa ga sarkin bokaye can tare da dubbannin dakarun yaƙi sun zo yi masa juyin mulki. Ko da jin haka sai Sarki Ram ya firgice kuma ya ɗimauce, hankalinsa ya dugunzuma ainun. Kawai sai Nasmirat ta dafa kafaɗarsa ta ce, "Kwantar da hankalinka, ni kaɗai na ishe su." To masu sauraro, marubucin littafin wato Abdulaziz Sani Madakin Gini ya ce, domin jin ci gaban wannan labari na jaruma Nasmirat, sai ya biyo mu a littafi mai suna Ba Sauƙi domin jin ci gaban labarin jaruma Nasmirat. Idan ba ku manta ba, muna ba da labarinta ne sai ita kuma ta tafi take bai wa Sarki Ram labarin Sarki Lafayes. Gashi kuma ta kammala, gashi ita kuma nata labarin wanda ake kai ya kawo cakwakiya, kuma littafin ya ƙare a nan. Saboda haka idan dai masu sauraro sun fahimta, littafin Hikayen Al'ajabi ya ƙare wanda take baiwa Sarki Ram. Saboda haka sai mu bi Abdulaziz Sani Madakin Gini domin jin ci gaban labarinta a cikin littafin nasa mai suna Ba Sauƙi, wanda insha Allahu idan littafin ya fito za mu nemo shi kuma mu karanta muku domin ku ji ƙarshen labarin nata ya take ƙarewa da su Boka Aulat, tunda yanzu gashi ya ebo rundunar yaƙi sun zo su yi wa Sarki Ram juyin mulki. Alhamdulillah, to masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Hikayoyin Al'ajabi wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini Ya rubuta, sai ne Najib Ishaq Sale da na jagoranci karanto muku littafin tun daga littafi na 1 har zuwa littafi na 6. Nake cewa masu sauraro, da fatan littafin ya nishaɗantar da ku, ya faɗakantar da ku, ya kuma ilmantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Sannan kuma darasin da yake cikinsa Allah ya sa ya amfane mu, mu yi amfani da shi. Sannan kuma ina jinjina ga ma'abota sauraron wannan channel namu mai suna El Najib Production bisa jajircewarsu da kuma bibiyarmu akan wannan channel tamu tun daga farkon wannan littafi har zuwa ƙarshen sa. Nake cewa masu sauraro, ku biyo mu a wani sabon littafin nan ba da daɗewa ba. Kada dai ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinka sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi akan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan ba sai kun wahalar da kanku ba, za ku iya samuna ta wannan nomba 08065966036. Sai an jima, bisalam, El Najib Production Channel taku ce. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.